Ya fi dare duhu, kashi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin idan ka kalli Hajiya Mariya ka san tana cikin tashin hankali, ba ta taɓa nadama da dana sani ba irin na wannan ranar. Tabbas ta yi kuskuren da gyaransa zai zama mata wahala sosai. Ta cutar da ɗanta na cikinta mai son farin cikinta. Wai ita ina hankalinta ya je ne da ta aikata hakan? Tabbas da na sani ƙeya ce gaba daga baya take zuwa, rashin sani kuwa ya fi dare duhu. Da ta san irin wannan ranar za ta zo da ba ta aikata abin da ta yi ba. A yau ne take jin ƙaunar haɗa idanuwa, take jin kunyar haɗa idanuwa da Abdulhamid, take kunyar kallon Asma'u, sannan take tsoron abin da Nasir zai mata domin tabbas tsoronsa take ji. Saboda tsabar tashin hankali da ruɗewa gashi har ta tsufa, har da na tsufa ya sa ta sakin fitsari a zaune ba tare da ta sani ba. Bayan zubar da take zubo mata, kai ka rantse da Allah ruwa take zubawa a jikinta, gashi jikinta idan ban da rawa babu abin da yake yi. Lura da yanayinta da Hajiya Saratu ta yi ta ce, Hajiya, ai ga irin ta nan, maganar da nake faɗa miki kullum kenan, kina yin kunnen uwar shegu da ni. Meye illar auren 'ya'yan talakawa? Meye ribarki da kike cutar da surukarki? Kar ki manta ke ma kin haifa, idan aka yi wa naki za ki ji daɗi? Ai ga irin ta nan, abin da kika wa Asma'u shi aka maimaita a wurin Maryam. Tun da ta yi aure ba ta da kwanciyar hankali da dangin miji, amma ita ma har da baƙin halinta da ta gado a gurinki. Yanzu ke abin da ke faruwa da ita kina jin daɗi? To yadda kike ji su ma iyayen yarinyar da kike wa haka, haka suke ji. Sannan ba Asma'u kawai kika cutar ba, har da ɗanki Abdulhamid. Cikin kuka Hajiya Mariya ta ce, na yarda duk abin da ya faru, na san laifina ne tare da son zuciyata. Su ma talakawa 'ya'ya ne kamar kowa, tabbas na yi kuskure. Wallahi a yanzu na yi nadama, ban kyauta ba. Da wani ido zan kalli mutum kamar ɗan nan Abdulhamid, Asma'u da Nasiru? Tabbas na yi nadama. Rashin sani ya fi dare duhu. Bayan rashin sani da ba zan yi hakan ba, duk da dai kuskure na ne kuma na yarda da hakan. Yadda take magana cikin kuka kuma da sauri da sauri abin zai baka tausayi. Sai dai a zuciyar Nasir ba abin da ya ji sai ma tsanarta da ya ƙara. Tashi ya yi zai fita. Ina kuma za ka je? Dadi ya tambaye sa cikin girmamawa ya ce, Dadi, ina son ka kuma na ji ina son kasancewa da kai saboda na taimaka maka a matsayina na ɗa mai biyayya, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Gaskiya ba zan iya zama gidan nan tare da kai ba, ba don komai ba sai saboda Hajiyar can. Ya nuna Hajiya Mariya ya ci gaba da cewa, ba zan iya zama gida ɗaya da ita ba. Sam yadda ba ta ƙaunata ni ma ba na ƙaunarta har a cikin zuciyata. Yana gama faɗa ya nufi hanya da sauri. Asma'u ta miƙe tare da tadda shi. Juna suka rungume tare da fashewa da kuka dukansu. Ummu ta ce, Hajiya Mariya, kin cuce mu. Sakayyar mu da ke tana wurin Allah. Ta sake sakin kuka. Nasir ne ya sa hannu yana share mata ya ce, ki yi haƙuri, tabbas ba za mu yafe mata ba. Alhaji Babale ne ya miƙe tare da ƙarasowa inda suke saboda zuwa wannan lokacin ya gama fahimtar komai ya ce, Asma'u, ban saki da riƙo da rashin yafiya ba, tabbas na san an ɓata miki. Kina da ikon faɗar dukkan wani abu da ya zo bakinki, sai dai kar ki manta da abu guda. Daga ke har Nasir, Allah yana son mai haƙuri da mai yafiya. Na ji labarin abin da ya faru, tabbas abin bai yi kyau da daɗi ba, amma mai haƙuri yana tare da Allah. Ina mai baki haƙuri ki yafe wa Hajiya Mariya, ai komai ta yi kanta ta mawa. Ga irin ta nan, Allah ya so ta rahama ma da ta gane kuranta tun a nan duniya ba ta je lahira ba. Sosai Ummu ke kuka ta ce, ka wuce komai a wurina baban Fadila, domin lokacin da wasu ahalin suka guje ni, kai kuma a lokacin naka ahalin suka amshe ni hannu biyu. Hajiya Mariya ta ci darajarka, na yafe mata, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare mu. Kallon Nasir ta ce, ni kaina ban baka umarnin zama a cikin wannan gida ba, domin ba Hajiya kaɗai ba ce ba ta ƙaunar ka, amma ina mai neman alfarma a gare ka karon farko ka yafe mata alfarmar mijina da ya jiɓanci ragamar rayuwata bayan su sun ƙi ni. Mahaifiyata, kin wuce komai a wurina, na yafe mata.
Mai addu'ar Allah ya shirya masu irin halinta. Kallon Ammi yayi ya ce, Amina, kin wuce komai a wurina, tabbas ke uwa ce ta gari, kin so ni, kin tarbiyyantar da ni, kin killace ni. Sai yanzu na gano dalilin da yasa baki so na je kowane sha'ani. Tabbas kin cancanci yabo ke da Abuna, abin alfahari na. Numfashi Hajiya Hajara ta ja ta ce, kai jini na ne, ko ba haka ba, ai abin ai ko ma menene akan rayuwarka ne. Abu ya ce, Allah ya albarkace ka ɗana. Amin ya amsa tare da nufar kaka ya zauna gefen ta ya ce, ba zan iya rabuwa da ke ba kakata, kin wuce komai, jarumar mace mai ɗaukar damuwar wasu nata. Tabbas kin cancanci a yaba miki. Muna tare har abada. Shafa kanshi ta yi cikin hawaye, ba ta iya cewa komai ba. Nasir ɗaukar kaka suka fice da haka kowa ya kama kansa, zuciyoyi babu daɗi. Alhaji Baballe shi ma ya ɗau iyalansa sai gida, zuciyar kowa sai a hankali. Alhaji Abdulhamid tashi ya bar falon ba tare da ya ce komai ba. Hajiya Safiya ta kalli kaka Hajiya Mariya a wulaƙance ta ja tsaki ta bar falon. Nabil ma ransa ɓace fita, su ma 'yan matan dukkansu ya kulle da jin wannan batu. Sana idan banda hawaye da tausayin yayanta ba abin da take, tabbas sai yanzu ta ji wani abu a zuciyarta kuma ta yarda ta amince tana ƙaunar Nasir har cikin zuciyarta. A ɓangaren Yasmin ma haka, duk da jikinta ya yi sanyi da jin har da sa hannun mamanta a cikin lamarin. Ta ji takaicin hakan, amma ya ta iya da ƙaddararta, sai dai tana jin ba za ta iya rayuwa ba tare da Nasir ba. Ilham kuwa sai yau ta hango kamannin da take ta tunanin da wa Nasir yake mata. Ashe da Daddy ne, sai yau ta gano gaskiyar labarin. Ya rikirkita ta, dama ana samun mutane marasa tausayi da tsoron Allah irin kakarsu a zamanin nan. Tabbas za a iya saka Hajiya Mariya a sahun marasa imani da tsoron Allah. Kowa dai da irin tunanin da yake. Hajiya Saratu sai nasiha take sake yi wa Hajiya Mariya wacce jikinta ya yi sanyi sosai ta zama abar tausayi. Komai ya yi farko to tabbas yana da ƙarshe, duk da yana jin sa cikin farin cikin gano komai da ya yi, amma yana da mamakin daman a duniya akwai mutane irin Hajiya Mariya. Duniya kenan, a cikinta akwai abubuwan rikitarwa. Kaka burinta Nasir ya samu kwanciyar hankali, hakan ya sa ta dinga masa nasiha har ya samu nutsuwa bayan sati ɗaya. Daddy da kansa ya zo har gidan kaka domin ganawa da ɗansa, da son samun sa ne Nasir ya dawo kusa da shi, amma ba shi da yadda zai yi tunda mahaifiyarsa ta gama magana, wacce a tun lokacin kwana biyu tana zuwa nan gidan kaka su wuni ita da ganin hakan kaka ta ce shi ya dinga zuwa tunda tana son ganin sa kusa da ita. Hakan ya sa yanzu can yake wuni, sallah ce kawai ke fitar da shi. Sai yamma ya dawo gidan kaka, yana son ganin mahaifinsa, sai dai ba zai iya zuwa ba saboda Hajiya Mariya. Nasir, me ka karanta ne? Daddy ya tambaye sa yana shafa kansa, ya ce injiniya. Masha Allah, dama muna neman ma'aikaci. Ya kamata ka fara aiki a kamfaninmu. Shiru ya yi na wani lokaci, Daddy ya dafa shi. My son, ni a yanzu ba na iya wani aiki sosai ba kamar baya ba. Maganar gaskiya ina neman mataimaki. Na sa Nabil amma sam bai yi abin da ya dace ba, hasali ma asara kawai yake jawo mana. Ka daure ka yi aiki tare da ni. Numfashi ya ja. Daddy, kar ka damu, ba wai bana son aiki a kamfanin ka ba ne, no. Amma ina son na yi shawara da Ammi da kuma Ummu, sai Abu Alhaji Sadiq da ke ƙoƙarin sama min aiki. Wannan ba wata damuwa ba ce, ko ni zan so ka yi shawara da su. Ko da Nasir ya tambaye su sosai suka ba shi goyon baya da sa masa albarka. Da yake Juma'a ce, to ranar Monday zai fara shiga ofis. Nabil cikin tashin hankali yake kallon Mom, cikin fusata kuma ya ce, kina ji wai Daddy kujerata zai ba wancan yaron? To wallahi ba zai yiwu ba, ko ni ko shi. Yadda yake maganar za ka gane ransa a mugun ɓace yake. Mom ta dube sa, wanda da za a tona baƙin ciki da ɓacin ran da ke ciki ya fi wanda Nabil yake ciki, ta ce, Nabil, ba kai ɗaya ba, wallahi ni ma Sai na ga bayansu, wai da mahaifiyata za a haɗa baki a cutar da ni, wallahi ba zai saɓu ba. Mayafinta ta ɗauka fu ta fita daga gidan bayan ta kira direba ya ɗauke ta sai wurin malaminta. Cikin kuka take masa bayanin tana so a kashe mata Hajiya Mariya da Asma'u da Nasir sannan da Hajiya Saratu mahaifiyarta. Wa iyazu billah. Nan boka ya ce mata an gama, inda ya ce ta biya sa kuɗi masu yawan gaske. Babu musu kuwa ta biya domin cikin gaggawa take son a yi aikin. Nan suka yi sallama ta koma gida, ya ce ta zuba ido za ta ga komai. Sana zaune take tana tunani ta abin duniya ya dame ta, ga takurar da Nabil ke mata akan soyayya, ga wutar da ke ruruwa a zuciyarta ta soyayyar Nasir. Babban abin baƙin cikin ta daina ganinsa da ta yi sosai. Wataran idan ya zo ko tana Islamiyya da yake ta koma hadda tuni ko kuma tana barci, gashi abin da take jin ba za ta iya ba shine sanar da shi tana son sa. Abokan shawararta biyu ne, Yasmin da Ilham, amma a wannan karan ba ta buƙatar su tunda ta san yadda ita ma Yasmin ke ƙaunar Nasir ɗin, wanda tuno haka kawai idan ta yi sai ta ji haushi, sai kuwa Ammi, amma gaskiya tana jin nauyi da kunyar ta sanar da Ammi tana son sa, da kunya gaskiya. Haka ta dinga saƙa da warwara. Nasir zaune yake a ƙasan kafet cike da girmamawa da biyayya irin ta ɗa ga mahaifiyarsa. Cikin taushin murya Umma ta ce, "Nasir, a kullum idan na kalle ka ina jin wani farin ciki mara misaltuwa, ina alfahari da samun ka a matsayin ɗana." Cikin jin daɗin kalaman mahaifiyarsa ya ce, "Ina alfahari da samun ki a matsayin uwa, tabbas ke uwa ta gari ce." Cikin jin daɗi ta kalle sa ta ce, "Nasir, sunan da ni da mahaifinka muke matuƙar so tun lokacin da aka saka mana rana, ya ce idan namiji na fara haihuwa to zai sa masa Nasir. Lokacin da na samu ciki na sanar da Hajara sunan da muke so, ashe yana nan a ranta. Gaskiya na ji daɗi." Ta idasa da hawaye. Ya ce, "Ki daina kuka Ummuna, komai muƙaddari ne, haka Allah ya tsara." Ta ce, "Tabbas haka ne." Ta ɗan yi shiru kafin ta ce, "Ya kamata ka san wani abu da ya shafi rayuwata." Duka suka yi shiru har da Fadila, Safa da kuma Marwa. Ta ce, "Kamar yadda mahaifina ya sanar min, mu Kanuri ne, wato 'yan Maiduguri, daga mahaifiyata har mahaifina duka a can suke. Suna da kyau ko ba a faɗa ba kun san dai yadda Kanurai suke. Mahaifina gab da zai rasu ya sanar da ni cewa duka 'yan uwansa da na mahaifiyata suna Maiduguri, sannan ƙaddarar so ce ta gifta musu har ya sa suka rabu daga danginsu. Mahaifina da mahaifiyata suna son junansu, matsalar farko to gidansu su biyun akwai wata tsohuwar gaba da sam ba sa shiri da junansu. Ko a hanya suka haɗu sai faɗa. Wannan dalilin ne ya sa ko da suka nuna suna son junansu duka ɓangare biyun suka ƙi yarda. Inda su kuma iyayena suka kasa haƙura da juna har ta kai su da gudowa, inda suka fara yada zango a Zaria. A nan ne suka je wurin wani malami, shi ne ya amshe su sannan ya ɗaura musu aure. Bayan auren duk a cikin gidan Malam Maude suka zauna, babana yakan fita ya yi buga-buga har a sami na abinci. To ana haka shekara ta zagayo aka haife ni, Malam Maude ya sa min suna, sunan mai ɗakinsa Asma'u. Bayan haihuwata ne babana ya samu aiki a nan Kaduna, da yake yana da karatu, shi ne muka dawo duka. A haka har na fara girma aka sa ni makaranta ina primary 3. Allah ya amshi ran mahaifiyata sanadiyyar jinya ta kwana biyu. Mun yi kuka da takaicin rasa ta, amma ya muka iya, haka muka fawwala wa Allah komai muka bi ta da addu'a. Da haka har na kammala primary school. Mahaifina yana aiki, rana tsaka aka kore sa, bai san laifin da ya yi ba, sai dai jita-jita ta nuna wai saboda gaskiyarsa ne bai amince a haɗa kai da shi a cuci wani ba, shi ne aka masa tuggu aka raba shi da aikin. A lokacin ya so ya samu wani amma Allah bai nufa ba, sai ya fara aikin ƙarfi, da haka yake ciyar da mu. Makaranta kuwa sakandare ta gwamnati ya saka ni domin yanayin samunsa ba zai iya saka ni ta kuɗi ba. Ina SS2 wani mummunan al'amari ya faru inda babana ya dawo daga aiki kawai ya faɗi. Tun daga lokacin komai ya tsaya mana cak, da ƙyar na iya ida makaranta saboda kula da shi da neman abin da za mu ci.
A lokacin na tambayi mahaifina danginsa, sai ya ƙi sanar da ni, da haka Allah ya kai ni gidansu Abdulhamid mahaifinka na fara aiki. A nan ta fayyace musu duk abin da ya faru da ita a gidan tun daga fara aikinta, kyarar Hajiya Mariya da aurenta da Abdulhamid har zuwa haihuwar Nasir da rabuwarsu. Ta ci gaba da cewa, bayan na dawo gida na sanar da mahaifina komai, ranar ya ci kuka sosai kamar ba gobe, ya ce, Asma'u, iyayena masu hali ne, haka iyayen mahaifiyarki duka suna da nasibi, sai dai ƙaddarar da ta kawo mu garin nan ake mana kallon matsiyata ko faƙirai. Kunya da nauyin abin da muka yi ne ya sa na kasa komawa gare su, amma bayan raina za ki iya zuwa. A nan ne yake bani wancan labarin da na fara baku na iyayensu da ke Maiduguri. Bayan rasuwar Baba na so komawa, sai dai kuma ganin a lokacin ina da kadara, wato sarƙoƙi na gold da Abdulhamid ya bani, sai na sayar da wasu na koma karatu. A nan na haɗu da ƙawar amana Hajiya Sadiya, ta kai ni gidansu na zauna muna karatu, kuma na haɗu da baban Fadila, aure ya haɗa mu har Allah ya ba mu ƙaruwar 'yan biyu. Fadila kuwa 'ya ce ga matarsa ta farko da Allah ya yi wa rasuwa. Sauke numfashi ta yi, zuwa lokacin tuni kowa kuka yake jin tarihin rayuwar Asma'u, tabbas sun tausaya mata, duk jarumta irin ta Nasir sai da ya yi hawaye. Ya ce, tabbas Ummu, kin ga rayuwa da ƙaddarar rayuwa, yadda kika yi haƙuri kika ci jarabawarki, sai gashi Allah ya kawo sauƙi da walwala cikin sauƙi, sannan na miki alƙawarin zuwa har garin Maiduguri domin nemo danginki. Tana sharar hawaye ta ce, ƙwarai kuwa, yana ɗaya daga cikin abu biyun da nake mafarki a yanzu. Insha Allah mafarkinki zai tabbata duka biyun. Menene shi kuma ɗayan? Zuba masa ido ta yi na wani lokaci sannan ta kalli Fadila. Ta dawo da kallon ta ga Nasir ta ce, cikin shi na biyun shi ne daga ka auri Fadila. Idan hakan ta faru zan fi kowa farin ciki, Nasir. Yadda gabansa ya buga, haka ita ma Fadila wacce wasu hawayen farin ciki suka zubo mata, tabbas Ummu mace ce mai karamci da mutunci. A sanye ya ɗago ya kalle ta zai yi magana ta riga sa. Nasir, ba na so na takura maka, idan Fadila bata maka ba ka sanar da ni, ba na so na zama uwa mara adalci irin Hajiya Mariya. Tabbas zan so ka dawwama cikin farin ciki, ba na so na zamo uwa mai ƙuntatawa ko nuna rashin adalci ga 'ya'yanta. Don haka zaɓi na baka ba umarni ba. Ajiyar zuciya ya yi sannan ya ce, to fa ga dai Umma ta ce tana so Nasir ya auri Fadila. Ko ya za ta kasance? Shin Nasir zai yadda ko shi ma dai yana son Sana? Mu kasance a feji na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar a manta a mana subscribe, a yi like.